Tun da sanyin safiya dai ne al'ummar jihar Zamfara suka yi dandaso a wuraren gudanar da sallar Idi daban-daban don gudanar da sallar Idin ƙarama ta wannan shekara, daidai da umarnin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Gwamnan jiha Alhaji Bello Muhammad da mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello da sauran wasu muhimman jama'a na daga cikin ɗimbin al'ummar musulmi da suka halarci sallar a babban fakon Idi na Gusau, wadda babban limamin Gusau Imam Muhammad Dan Alhaji Sambo ya jagoranta. Matuƙar buƙatar da ke akwai ta ɗorewa da kyawun ɗabi'u da suka haɗa da nuna ƙauna, haƙuri da ayyukan jinƙayi, kazalika da addu'o'in wanzuwar zaman lafiya da haɗin kai a ƙasar nan, waɗanda al'ummar musulmi suka dage da gudanarwa a lokacin azumi, shi dai ne muhimmin saƙon da mafi yawancin limaman suka isar bayan kammala sallar.
Don haka a ci gaba da sadaka da addu'a mu samu Allah shi da mu cikin wannan musiba.
A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Bello Muhammad ya shirya wata ƙasaitacciyar liyafar cin abincin sallah ga marayu a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau. Gwamnan, wanda ya ce sha tare da yin raha da marayun, ya dai jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da faranta musu rayuwa don ɗebe musu kewar rashin iyaye.
Kamar yadda kowa ke cin abinci da 'ya'yan shi, muka baro gidajenmu muka zo nan domin mu nuna musu gata, mu ci abinci tare da su.
Daga bisani dai gwamnan ya hannunta naira 10,000 10,000 a matsayin 'yan barka da sallah ga kowanne daga cikin marayun waɗanda aka zaƙulo daga sassa daban-daban na wannan jiha.
Ta masha Allah.
Rahotanni daga yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar nan dai sun nuna cewar an gudanar da sallar Idin lami lafiya. Jamilu Ibrahim Gusau,